Littafin Aure da Sha'awa kashi na 5. Ta fita? Ta fita mana. Ai kin yi sa'a wallahi. Da na ce idon ki biyu ai. Don Allah yaya, ai da ka gaya mata kuma wallahi da na ji kunya wallahi. Ka san fa ina jin kunyarta sosai wallahi. Bai kamata a ce mun tare a kan gadon asibiti mun san junanmu ba. Ya kamata a ce mun koma gida ne sai muyi duk abin da za mu yi. Gaskiya to ya kamata a ce an bani ko da turmi ɗaya ne na ƙara yi shi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sura ya kai mata ta kauce. Haba yaya, don Allah ka yi haƙuri. Shikenan na ji, na haƙura. Yanzu mu wuce toilet ko mu je muyi wanka saboda mu zo mu canja kaya. Ga nan kayan da aka ajiye mana shi. Kai kawai ta gyaɗa masa ta ce to ka je mana, ina zuwa. Taɗi ai wallahi ƙafa na ƙafarki. Ba yadda ta iya haka ta tashi ta biye masa. Ɗaukan ta ma ya caɓat ya sa ta a jikinsa. Bai zame da ita a ko'ina ba sai a bathroom. A nan ya ajiye ta. Yana ajiye ta kawai ya mata wani kallon ƙurilla. Ta ce to ba ka kawo ni bathroom ɗin ba, ka fita mana in na yi wankan kai ma sai ka dawo. Na dawo? Ina mijinki? Me za ki ɓoye mini bayan komai nawa ne? Tun daga ƙasa har sama da nonon da hannu ta sa ta kulle masa baki ta ce wallahi ya Mubarak na kalla kai kunyanka kaɗan ne wallahi a kan nawa. Don Allah ka bari ya Mubarak mun koma gida sai muyi abin da za mu yi. A'a, ikon Allah, yau na ga wani abu a nan. Ni da matata wai ita ce za ta sa mini doka abin da zan yi. Gaskiya ni baki isa ba. Kawai ki bani dama na yi duk abin da ya kamata. Ke fa mallaki na ce ko ba haka ba? Ya kamata a ce duk abin da nake so na yi, na yi shi. Amma dai ya Mubarak kai ma ka san cewa asibiti ne nan. Kada a ji mu a ce ban da kunya na biye maka muna ta yin rashin kunya. To su waye za su faɗa? In sun faɗa ma ai iyayenmu ne ko ba haka ba? Kuma su ma sun san abin da zai faru kenan suka haɗa mu aure. Kuma ke ma kanki ne kin san in ban na miki wannan abun ɗin akwai damuwa. Na san kana yi mini amma mu bari mu koma gida. Shikenan na bari mu koma gidan ɗin. Yanzu muyi wanka sai mu fita. Shikenan. Shi ne da kansa ya sa ta a bahon wanka. Ya ci gaba da dirje mata jikinta yana mata wanka cikin so da kuma kulawa. Bayan ya gama mata wanka kenan ya ce to ita ma ta masa wankan ɗin. Ita ma ta fara masa wankan ɗin. Ta masa wanka sosai har ta gama gaba ɗaya. At the end ta zo kan sharɓeɓiyar AK-47 nasa. Madadin ta masa wankan yadda ya kamata sai ta kama jan AK-47 nasa. Ai daga nan har sha'awansa ya harba ya ce kin gani ko? Kin tsokano ni. Wallahi dole sai na yi abun da nake so ne ko da babu yawa ne. Tana ji tana gani babu yadda ta iya a toilet ɗin nan Mubarak ba ƙaramin wutsiya ya bata ba. Dan ya shige ta a tsaye ma ya yi da ita a jikin bango. Haka yake kara mata gwazo. Ita ko Ummul Khairi in ban da ihu ba abin da take yi sai ƙaraji take yi. Wayyo, wayyo ya Mubarak. Ah, ah, wayyo Allah ya Mubarak. Sai da yayi abin da yake so don sai da ya kawo ruwa ɗaya ma kafin nan ya ƙara mata wanka. Ya mata wankan tsarki, ya mata wanka sannan shi ma ya nasa. Ya ɗauro ta a tawul tamkar wata 'yar bebi ya kawo ta ɗakin da suke ya ajiye ta. Kayan da aka kawo musu ne suka ɗauka suka saka. Kowanne ya yi kyau sosai babu laifi tamkar ba daga gadon asibiti ya tashi ba. Bayan sun gama kenan suka zauna suna hira sai ga dokta kuma ya shigo. Yana shigowa da sallama a bakinsa ya kalle su suna hira tamkar wasu ba su ne ba su da lafiyan ba. Murmushi dokta ya ce a gaskiya ne Malam Mubarak abubuwa sun kammala yadda ya kamata. Mubarak ya ce alhamdulillah gaskiya na samu sauƙi sosai matuƙa gaya. A to shikenan yanzu kawai bari in kawo muku takardar sallama kawai a wuce gida. A ai dakta ko ba ka ba mu kam ai mun sallami kanmu ai. A'a ku tsaya dai a bi doka a kawo muku. Shikenan dakta babu komai. Dakta ne ya fito bakinsa a washe sai fara'a yake saboda ya same su ƙalau babu komai. Ya ma iyayen nasa bayani suka ce to za mu iya shiga. Ya ce kowa da kowa zai iya shiga in ma da kwai wasu masu shiga gaba ɗaya. Farin ciki sosai a zuciyar malama da kuma Sayyada sai kuma ya Sheikh da kuma abokinsa wato gudan jininsa kenan shine Nura Abdul.
Gaba ɗaya kowanne ya shiga. Aiko suna shiga Nura Abdul ya yi sauri ya je ya rungumi abokin nasa yana cewa, "My friend, I miss you, I miss you too my friend. Na yi kewanka sosai wallahi. Ji nake kamar za ka mutu ka bar ni." A insha Allahu ai cuta ba mutuwa ba. Gaskiya ne, Allah shi yake ikonsa. Sannan Allah shi yake ikonsa a kan bawansa a duk lokacin da ya so. Gaskiya ne, ai wallahi da zan same ka shaɓe-shaɓe ba ƙaramin abu ba ne na ji a raina, ji ne kamar ni ne a kwance ban da lafiyan nan. Wallahi gani nake kamar za ka mutu ka bar ni ne. Haba abokina, come on, come on abokina. Ka sa ma zuciyanka ƙwarin gwiwa mana. To ya zan yi? Kai ma ka san abubuwan sai a hankali. Wani soyayya ne iyayensu suka kalla tsakanin aboki da aboki tamkar wani a labari, babu laifi su ma kansu sun jinjina irin wannan abotan nasu. Haka aka sallame su. Ban zame ko ina ba sai gida. Nura Abdul ne da abokinsa suka wuce ɗaki suka je suka zauna sai taɗi ake yi na washe gamo. Wannan ɗan kwanakin da ya gadon asibitin nan sai da aka yi taɗi sosai na tsawon awa ɗaya da wani abu ana zuba labarai. Allah sarki. Ita kuma malama ɗaukar Ummul Khairi ta yi ta kai ta ɗakin da ta ajiye ta, ta ce, "To daga yau a nan ɗaki na zama, babu ke babu zuwa ko ina sai nan da sati ɗaya. Kin ji abin da na gaya miki ko?" Ta ce, "Eh, na ji, na ji Umma." To shikenan, babu wani abu. Gefen Aina'u kuwa da Mansura sun zama ƙawayenta kuma 'yan uwanta. Haka suke sha'anin sosai. Kwanan su biyu kenan da dawowa daga asibiti. Kowa farin ciki sosai ya maimaye shi. Kowa yana son Ummul Khairi sosai a gidan ɗin saboda kansu a haɗe yake. Babu wani irin ƙabilanci da wani warayya ko nuna bambanci. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Alhaji Abdul kuwa Mai Gol da Hajiya Fatima, wato Hajiya kenan mahaifiyar Nura Abdul, suna zaune a falo, ga Hajiya ga kuma Alhaji Abdul ga kuma Nura Abdul suna zaune, sai kuma Momi wato ƙanwar Nura Abdul kenan, sai kuma Nana, sai kuma Farha. Dukansu suna falo a zaune, kowa yana jiran abin da ya saka daɗin nasu ya ce a zauna a yi magana. Magana ake akan tarewan Ummul Khairi wanda aka yi mata aure sati ɗaya da ya wuce. Kowa da abin da yake faɗa. Gaskiya auren nan, wannan shine auren bazata. Wannan kama ai auren da ne, auren ƙauyanci. Haka ƙannen suke faɗa. Dadi ne ya musu tsawa ya ce, "Ai wannan auren kuwa irin shi ake so. Aure ba bidi'a ba komai. Ai shine aure mai inganci." Da sun fara kushe auren amma da ya musu bayani yadda Allah ya ce Annabi ya ce da kuma jan hankali da yake yaran ɗin babu laifi akwai tarbiyya. Kowanne ya fahimce shi, kowanne ya fahimci abin da yake nufi, babu laifi. Daɗin a ce kenan ka sa yaranka a makaranta kowa ya fahimce sa. Aka saka ranar tarewanta nan da kwana 10 za ta tare. Allah sarki. Sannan kowa aka masa bayani yadda aka yi aka yi auren. Kowa jinjina sosai sannan kowa ya tausaya ma Mubarak akan abubuwan da ya faru da shi. Allah sarki. Haka taro ya watse kowa da farin ciki a birnin zuciyarsa. Wannan kenan. Gefen Mubarak kuwa, Mubarak zuwa yayi yana ƙwanƙwasa ma Ummul Khairi ƙofa akan ta buɗe. Misalin ƙarfe 10 kenan na dare. Ta ce, "Waye ne?" "Ni ne, kai waye?" "Yayanki ne ba Mubarak." "A'a wallahi Hajiya ta ce kar na yadda in zo wajenka ko da ace ka kira ni." "Haba dan Allah, haba dan Allah, dan Allah kar ki min haka. Haba ni fa mijinki ne." "A'a wallahi ya Mubarak, Hajiya ce ta ce kada na yadda ko me aka gaya mini kada na yadda in zo wajenka. Amma kin san fa ni mijinki ne." Na shina mana, amma ai ka san dole umarnin Hajiya zan bi tunda ka ga ita ce mahaifiyarmu gaba ɗaya daga ni har kai ɗin. Shikenan na ji, yanzu ki buɗe ki zo ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi ka ga Hajiya tana bacci. Kar ka cika yi magana kuma har ta tashi. Ka ga wallahi ni babu ruwana. Oh, idan hankalin Mubarak ya yi dubu to ya tashi. Dan ji yake a yanzu tamkar ya sa ihu. Dan ji yake gaba ɗaya Hajiyarsa tana ta harbin iska gashi babu abinci. Idan hankalin shi ya yi dubu to ya tashi.
Dan Allah ki zo mana, wallahi ina da buƙata in kalle ki ne, wallahi ba abin da zan yi miki. Wallahi ni ne gaskiya sai dai gobe. Haka ba dan ya so ba ya yi magiyan duniyan nan, amma yarinyar nan ta yi fet ta hana sa. Haka haka ya koma ɗakinsa ya je ya ci gaba da wasa da sharɓeɓɓiyar burar nasa a hannunsa har ya samu ya yi releasing ya kawo. Kafin nan maransa ta ɗan fara ɗan ƙullewa. Ji ya yi hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi. Ya rasa abin da zai ji, ya tamkar ya saka ihu saboda yadda yake jin abubuwa suna yi masa wani kala hakan nan. Aiko haka haka har Allah ya taimake shi bacci ɓarawo ya kwashe shi. Ita ko bayan ta koma ta kwanta, kwana ta yi tana tunanin ya Mubarak ɗinta, me ya saka ma za ta hana shi kanta ne? Me ya saka ma za ta yi masa haka bayan ta san cewa lalurinsa ne da yake fama da shi ya sa aka yi mata wannan auren ɗin? Amma to in Allah ya yarda wannan shine karo na farko ta yanke a ranta ko da yaushe ne in Allah ya yarda in dai ya zo gare ta, ta alƙawarin cewa a wannan tsakanin kwana 10 ɗin za ta ba shi haɗin kai ya yi abin da yake da buƙata. Haka ita ma har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Da safe kuwa Nura Abdul ya fito zai tafi ofis ɗinsa, kawai sai ya kalli kira a wayansa. Yana ɗagawa ya kalla numban malama ce. Ta ce, "Da Allah Nura Abdul, ina za ka je ne?" "Eh wallahi Umma, yanzu haka kenan ina son wuce ofis." "To da Allah idan babu damuwa ina son ganin ka." "Ok to shikenan babu damuwa. A nan zuwa. Ki bani minti 10 in Allah da gani nan zuwa." "To shikenan sai ka zo, ina jiran ka fa." "Eh insha Allahu gani nan zuwa." Allah sarki. Hajiya tana falo tana zaune, shi ko Mubarak zagayowa ya zo ya sanda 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 ya kalli Hajiya tana ɗan gyangyaɗi, ya wuce ta bayanta bai zame ko ina ba sai ɗakinta. Yana zuwa ya samu matarsa ta fito daga wanka, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Wani ajiyan zuciya ya sauke yana lashe bakinsa tamkar wani maye ko in ce tamkar wani zaki da ya kwana 2 bai ci abinci a dawa ba. Haka yake lashe bakinsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata. Mu haɗu.